Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu amana kanmu. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Jinmu da ganinmu da ainihin aikinmu duka na gabanmu baki ɗaya guda 360 duka amana ne. Allah ya ba mu su ba don komai ba, don mu isar da ibadarsa da su. Mu yi inda ya ce da mu, umarni mu bi, hani mu hannu. Idan muka a gurin umarni ba mu ba, ko kuma gurin hani ba mu hannu ba, to ba mu ba da wannan amanar ba. Shi yasa Allah ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan. Mun ba da amano, mun bijirar da amanoni ga sammai da ƙasai da duwatsu ma suka ce mu ba za mu iya ba. Amma ɗan adam ya ce ya ji ya gani, saboda me? Saboda innahu kana zaluman jahulan, shi mai cutar kansa ne kuma ya jahilci al'amarin ƙarshensa. Shi yasa sai ya kinkimo amanoni iri daban-daban kuma ya ɗauka, ya san ba iya ɗauka zai yi ba. To wannan amana ce, haƙoƙi ne na tsakaninmu da Ubangiji. Sannan akwai amana tsakaninmu da iyalanmu, tun daga matar mutum amana ce gare shi. Ar-rajul ra'in fi ahli baiti wa mas'ulun an ra'iyatihi. Sannan amanar 'ya'ya, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu su amana ne. Gobe alƙiyama zai tambaye mu ya muka yi da wannan amanar da ya ba mu. To haka in ka koma mu'amalolinmu, in ka fita waje, ainihin waɗanda aka sa a ƙarƙashin mutum tun daga ma'aikatansa da suke masa aiki da 'yan aikin gidansa, da shauran wannan amana ne. In ka ɗau matakin shugabanci, to za ga shi kuma shi ma amana ne.
Na al'umma.
Na'am. Duk mutumin da aka ɗora wa ainihin shugabanci, to an ba shi amanar wannan al'umma. Ba kuma wai 'yan adam ba, har dabbobinsu da ƙwarinsu da menene. Shi sa Sayyidina Umar yake shiga kango ya buga kansa a jikin garu ya ce ina ma mahaifiyata ba ta haife ni ba. Ni Umar yanzu ya zan yi da wannan amana da take kan? Domin na san gobe alƙiyama, akuya da ta mutu a bakin kogin Gulf, wanda yanzu ake kira Gulf area, in ta mutu a bakin wannan kogi da sakaci na, na san sai Allah ya tambaye ni.
Sosai.
To kaga akuya ma kenan. Kenan ashe kaga dole shugaba ya kiyaye haƙoƙin dabbobin da suke cikin ƙasarsa. Ya za su ci, ya za su sha, magungunan da za su yi amfani da shi, a inda guraren da za su yi kiwo, a gani ko haƙƙi ne a sama musu waɗannan abubuwa. To yaya kuma 'yan adam? Kaga aula kenan. To don haka shi ya zo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da manzo Allah yana maganar ko ma min rajulin yastar'i Allahu ra'iyatan fa yamutu wa yamutu wa ghashin li ra'iyatihi. Babu wani mutum da Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi amana al'umma kiwonsu, ya mutu ranar da ya mutu yana ha'inta su, face me? Face Allah subhanahu wa ta'ala ya azabtar da shi gobe alkiyama. To don haka kaga ashe wannan duk nau'o'i ne na amana. Idan mutum ya gaya ma sirrinsa cewa wane ni da kai gashi kaza kaza kaza, ya zama amana. Kakka je ka yaɗa me? Kakka yaɗa wannan sirri nasa. To shauran waɗanda suke ƙarƙashin shugaba su ma duk abin da aka ba su, kowa a ma'aikatarsa da wane ne da kowane ɓangare yake, duk wannan amana ce. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya tambayi wannan amana ɗin. To wannan duk suna daga cikin haƙoƙi da suke na amanoni da ya wajaba mutum ya kiyaye su. Don Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yi umarni da wannan. Ya yi umarni da wannan kiyaye ainihin amanoni. Kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati. Allah ya umarce ku ku ba da amanoni. Shi yasa ya zo da jam'i, saboda ba amana ba iri ɗaya ba ce. Amanoni suna da yawa, nau'o'i ne da yawa. To dukkan wani nau'i na amana Allah ya umarni a ba da su. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah ya ba ku umarni ku ba da amanoni ga masu ita. A gani kenan kai mai gida ne, amanar gidanka. In kai shugaba ne, amanar talakawanka. In kai a wata ma'aikata, amanar waɗannan da suke tare da kai. To haka ilimi amana ne, wajibi ka ba da shi yanda yake, ba tare da son rai ba, ba tare da lauya ayoyi ko hadisai na bisa san ranka ko san ran ƙungiyarka ko.
Ko mazhabarka ko wani abu da ka yarda da shi ba. A ka ba da ilimi yanda yake, yanda yake. Hakan an tambaye ka abin da ka sani, ka faɗi iya abin da ka sani. Wanda baka sani ba, ka ce sai na bincika ko ni ma sai na tambaya.
Babu son zuciya.
To duk wannan amana ce, saboda wanda za ka ba wa ɗin nan fa zai aminta da kai ne dama, don ya aminta da kai ne, kuma zai karɓa ya je ya yi aiki da shi. To kaga ka ci amana ke.
Sosai.
To wannan yana daga cikin duka nau'o'i daban-daban na amanoni da yake wajibi mutum ya kula da su. Wataƙila a cikin tattaunawar mu za mu daɗa fito da wasu.
Na'am. To malam, sai ya zamanto idan har an bani riƙon amana, zan ga wannan abin zai iya cutar da wani idan ban faɗa ba na magana ko na wani abu. Na faɗa akwai wani laifi?
To in ya zama cuta ne wannan, ba za ka bari da, domin cutar sai a duba a ga aba ce wacce za ta zama ɓarna. Misali, amma ɓarna a cikin jama'a, ya ce zan je na kashe wani, ko zan je ne sata, ko zan je ne kaza. To kaga wannan To kaga wannan ba amma saboda abu ne da zai cutar da ma, kaga ba za a ɓoye ba wannan.
Sai ya ce amana ya bayar.
Dole a je a bayyana inda za a ɗau mataki don a yi maganin waɗannan abubuwa. Saboda me? Saboda in an bar shi zai zama ɓarna a cikin al'umma.
Sosai.
Ita kuma ɓarna kau da ita ake. Al-mafsadatu muqaddamatun ala jalbil maslaha. Duk inda ɓarna take, to maza maza a kau da ita. Don haka yi zama aikin masu ayyukan sirri yake da muhimmanci a nan. Ba za a ce sun yi gulma ba saboda sun ga wani ɓarna sun zo sun isar. Kaga dan gyara ne a cikin al'umma, dan kada wani abu ya zama fitina ne a cikin al'umma, ba za a ce sirri ba ne wannan.
Sosai. Sosai.
Saboda sirrin da zai bayu zuwa fitina, to bai zama sirri ba. Na dama mana sirri dai tsakaninka da mutum ne, wannan wani abu ne nasa wanda ya shafe shi, to wannan shi ake magana a kansa.
To masu kallo da sauraron gidan rediyo da talabijin na Mahasa, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin daren Juma'a tare da ni Safiyanu Haruna Kutama, wanda muke tattaunawa da shehin malamin mu a wannan makon kuma a cikin shirin na daren Juma'a, Sheikh Dr. Kidir Bashir Abdulhamid, wanda muke tattaunawa da shi dangane da maudu'in mu a wannan makon na riƙon amana. Kuɗan dakace mu, za mu je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin shirin namu na daren Juma'a. To barkanmu da dawowa daga nan sashen shirye-shirye na gidan rediyo da talabijin na Mahasa. A karamakallahu, barka da dawowa.
Masha Allah.
To malam, mun tsaya a inda na ma tambaya akan yanayin riƙon amana, na cewar idan wani ya zama riƙon amanar zai zamanto da cutar da wani, za a iya tonawa domin ganin an ɗauki mataki na gaba. Mu dawo kai tsaye dangane da riƙon amana a daidai wannan lokaci malam. Ya za a kamanta mutanen baya da mutanenmu na yanzu wajen riƙon amana bisa tsari da koyarwa a addinin Musulunci?
To dama wani ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mata sa'a, washe ne tashin alƙiyama? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, sai ce to iza duyyat al-amanatu fantaziru sa'a. Idan an tozartar da amana, to ku saurari tashin alƙiyama. To kenan manzo Allah yana nuni cewa ƙarshen ƙarshen zamani za a dinga tozartar da amana. Shine ma yi tambaya ce kaifa ida'atu, ya ne tozartar da ita? Yace idza wusida al-amru ila ghairi ahli, in aka jingina abu zuwa wanda ba su dace da shi ba. To kaga wannan kawai ya mana bayanin wani hali ake ciki, jingina al'amura zuwa wanda ba su dace da su ba. To kowane mataki ka ɗauka yanzu za ka ga ba mafi yawa, ba zan ce 100% ba, amma mafi yawa ana jingina al'amura ne zuwa mai wanda ba su dace da su ba. Tun daga ainihin sha'anin shi kansa gudanarwa, wanda da duk abin da za a yi, za a zo ne a kirawo a ce ana son matsayi kaza, ana matsayin nan yana buƙatar masu ilimi iri kaza, yana buƙatar masu ƙwarewa iri kaza. Sa'annan mataki za a zo a gabatar da takarda, za a yi interview, mataki mataki, a zo a kawo ƙwararru su gwada mutum, wataƙila a rubuce, wataƙila a kuma aikace da takardu kuma wanda suke ingantattu. To sannan sai a tantance, aka tantance Sai a dubi wanda kuma Allah ya ba maki mafi yawa, kaga sai a ɗauke su. Ba a duban wannan ɗan gidan wane ne, wannan daga ina ya zo, waye ba shi takarda, waye ba shi, mai doguwar ƙafa da mai gajeriyar ƙafa, duba a wannan. Wannan ma zamanin ne kenan, kakka ma ka ɗau wancan zamanin ba. To kaga amma yanzu duk ana wannan. Kaga kenan wannan yana nuna ma ya amana take yanzu. Sannan idan aiki ne, duk wanda aka ɗauka aiki dama ya sa hannu, zai yi kaza, zai yi kaza, zai kiyaye kaza, zai zo ƙarfe 8, zai tashi ƙarfe 4 misali. Kuma da yawa ma'aikata za ka ga a wannan halin ake. To yanzu sai mu ga wannan amana da aka bayar ina take.
Gaskiya.
Sai sanda mutum ya ga dama ya zo, sai sanda ya ga dama ya tashi. Sa'an nan mafi yawa ma wani ma ba zai zo ba. Saboda me? Yana jin cewa ai shi yana da wani wanda ba a isa a taɓa shi ba.
Wanda ya tsaya masa.
Wataƙila ma wani ana kai koke-koke a kansa, amma ba za a yi masa komai ba saboda wani nasa da ake hange. To duk ɓangarori na rayuwa. In an zo maganar ayyuka, ka zo maganar misali hanyoyi. Idan an ce wannan za a yi shi, za a yi ciko wanda ya kai inci 10, ƙarshen ta me za a yi? Za a yi inci 5 ne. Saboda a cikin abun duk an riga an yi wani shirye-shirye, an bi wasu hanyoyi na wanda ba za a yi wannan. To kowane ɓangare in ka zo koyarwa, wanda da malami sai ya yi shiri a gida, sai ya shiryo me zai koyar, kowane minti 5 ya san me zai yi a wannan. Ba zai zo, zai shigo a lokaci, zai fita a lokaci. Wannan yaron yana ɗaukansa 'ya'yansa ne, yana ɗaukansa amana ne a hannunsa. Haka zai shiryo ya zo ya iya abinsa tuƙuru, ya karɓi ayyukansa, ya je gida ya hana ido, ya duba, ya dawo ya nunnuna musu. To amma yanzu sai ga ina, wataƙila wanda ma bai je makaranta ba ma an ɗauke shi, an ɗauke shi a matsayin koyarwa, ko an ɗauke shi a wani aiki, ko ya je ya samo takarda ta boge wanda ba ta da me, ba ta toshe, Ba sahihiya ba ce.
Ba sahihiya ba ce.
Wani ma ya tsallaka ya je wata ƙasa, ya je ya yi digiri a wata 2 ko a wata 3. Wani ma a sati ɗaya, wani ma a sati ɗaya ya je an nuna masa ajujuwa.
Wanda ba ingantacce ba.
Kawai an ɗau certificate an bashi an ce ya yi digiri. To sai ga ina amana ɗin?
Wannan ma yana ɓangaren cin amana kenan da rashin amana.
Ilimi ne fa.
Na'am.
Ilimi ne. Manzo Allah cewa yi, "Man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu bilijamin min narin yawmal qiyamah." Wanda aka tambaye shi abu na ilimi ya ɓoye, to Allah zai masa linzami na wuta gobe alkiyama.
Subhanallah.
To ka zo ka ɗau mutum da bai san me ma meye ba abu, kuma ka zo ka ɗora shi ya koyar da jama'a. Ko kuma bai sani ba, ka ɗau certificate ka ba shi, kai da aka sa ka cewa sai wanda ya cika sharaɗi kaza da sharaɗi kaza da sharaɗi kaza, ka zo ka ba shi. To ina amana a nan?
Gaskiya.
Zai je fa yayi aiki ne, wanda aikin nan wataƙila yana buƙatar wannan ƙwarewar ne kafin mutum ya yi shi. To bai wannan ƙwarewa ba, kai kuma ka ɗau shaida ka ba shi. Ya je kuma saboda yana da ƙafa ya samu wannan aiki. Ta yaya zai ba da amanar shi kuma wannan aiki?
Gaskiya dai babu.
Ba, to duk waɗannan suna daga cikin lalacewar amana a wannan lokacin. In ka je ɓangaren iyali, mutum yana da iyali. Musamman 'yan uwanmu mutanen karkara, ya tsallake ya ba su, ya tafi, ya suke ci, ya suke sha, Bai sani ba.
Bai sani ba.
Ina suke kwana, ina suke tashi, bai sani ba. To ya zai da wannan amana?
Gaskiya.
Gashi kuma an ce ar-rajulu ra'in fi ahli baiti wa mas'ulun an ra'iyati. Sannan an ɗora masa amana ta tarbiyyarsu. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku masu imani, ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta. Ta yaya za ka iya, zai kiyaye iyalansa daga wuta? Bai tsaya ya tarbiyyantar da su tarbiyya ta addinin musulunci ba. Bai tarbiyyantar da su tarbiyya ta zamani da za su san kansu, su zama mutane da inda suka shiga suna da fahimta, suna da wayewa. Bai koya musu sana'a ba. Wani ya tsallake sai shekara 1, wani sai shekara 2, wani sai shekara 3. Sun ga su nan sun bazama. To kaga duk wannan amanonin duk yanzu me, duk sun zama sun yi sanyi.
Gaskiya.
A wani gurin ma za ka neme su ka rasa.
Gaskiya dai.
Yanzu kamar wanda ake cewa ya zai, saboda yana so ya aure, ɗakinsa ƙwaya biyu, matarsa ɗaya, nan ɗaya, amma kuma 'ya'yansa suna ɗaya. Saboda yana so da aure kawai ya turo su birni su tafi, shi yana so ya sake, yana so zai sa wata a ɗaki.
Kawai wannan shine dalilinsa.
Subhanallah.
Ina amanar kula da su?
Gaskiya.
Wanda zai kai su fa ba makwanci, ba abinci, ba wane ne, ba wane ne. To duk waɗannan suna daga cikin mai amana. Haka tarbiyya. Ko da za ka ba su ci, ka ba su sha, ka ba su kaza, to akwai amana ta tarbiyya. Kar ka bar su saboda gata su shiga wata hanya. Su ne ka siyo musu waya, suna jin kiɗe-kiɗe, suna kalle-kalle wanda ba su dace ba saboda tsabar gata. Kana ɗaukan kuɗi maƙudai kana ba su su tafi gidajen wasanni da gidajen kalle-kalle iri daban-daban saboda suna jin suna da kuɗi, wanda in ba a yi sa'a ba su je su haɗu da yara wanda suke lalatattu su zama abokansu, wanda za su dinga ɗaukan su suna koya musu shaye-shaye, suna koya musu abubuwa. To duk wannan yana daga cikin amana. Saboda haka da wanda ba shi da shi ya yi iyayensa, wanda yake da shi ya yi iyayensa wajen kula da amanar 'ya'yansa. Haka amana ta iyali, duk da shauran dai amanoni ga su nan iri daban-daban. Haka in ka ɗauka ka ce a auna da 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 yanzu, ba shakka abubuwa sun canja ƙwarai da gaske, ba irin da ba ne. Yanzu ba irin da ba ne.
To malam, mu je ga riƙon amana ɓangaren kasuwanci. Yanayin yaro da ubangidansa a kasuwa. Akwai wani abu wanda idan yaro ya yi ko kuma idan ubangida ya yi wa yaronsa zai zamanto kaman rashin amana ya shigo ciki?
Eh, ai shi abin da Manzo Allah ya gaya mana, al-muslimuna ala shurutihim illa sharɗan halala haraman aw harrama halalan. Musulmi suna kan sharuɗi da ƙa'idodi da suka sawa kansu. Sai dai sharaɗin da ya halatta haram ko ya haramta halal. Don haka tsakanin mai gida da yaron gida kamata ya zama akwai ƙa'idodi da dokoki. Ya ɗauke shi, ya ajiye shi a shagonsa ko ya ajiye shi a kantinsa ko a gurin sana'arsa, to ya zama akwai ƙa'idodi. Ƙa'idodin nan misali in a shago ne, to ga kaya nan na baka dama ka siyar da kaya. Kayan nan ka siyar ban da ba da bashi misali, doka ta ɗaya misali ba da bashi. Kuma za ka zo ka buɗe shago ƙarfe kaza. Sa'annan ba za ka rufe ba sai ƙarfe kaza. In kuma muna tare da kai ba za ka tafi wani guri ba sai ka sanar da ni da kana da uzuri. Sa'annan ga ni kuma abin da zan dinga baka. A wuni zan dinga baka kaza. In ya so ƙarshen wata zan baka kaza. Ko kuma zan dinga baka na abinci. Amma idan muka je wata kaza za a duba kuma a ga me aka samu. A riban nan zan baka percentage kaza. Kullum dai na abinci zan baka. Amma mun an je wata uku misali, kwata kenan, to za mu lissafi me muka ci riba, zan ɗau percentage in baka misali kashi 10 na riban nan ko kashi 15 na riban nan ko kashi. In mun shekara kaza da kai ba ka yi kuskure ba ko kuma mu ce ba ka yi abu ganganci ba a cikin harkokin da muke yi ko ba ka yi kuma ha'inci ba, to zan yaye ka. To wannan ƙa'idodi To wajibi yaron mai kanti ko mai sana'a ko mai masana'anta ya tafi akan wannan ƙa'ida.
Shi ma a buɗe masa nasa.
In ya saɓa to ya ci amana.
Ya ci amana.
Ya ci amana.
Shi kuma yaron idan har ya taɓa dukiyar da ba tasa ba.
Shi ma kuma mai gida in ya karya wannan ƙa'idar ta sallamarsa ko ta bashi abin da zai cin ko ta bashi percentage ɗin da suka yi, to ya ci amana. To da haka ƙa'ida ita ce ake sawa. Mafi yawan abin da yake jawo rigima da ka ake zuwa a zauna. Babu tsayayyar ƙa'ida.
Ba alƙawari.
Yauwa, ba ƙa'ida ballantana a yi maganar cika alƙawari. Domin sai da ƙa'ida za ka ce wane ya yi daidai ko wane bai daidai ba. To wannan shi ke jawo matsala. Amma aka sa ƙa'idodi, to wanda ya keta a nan ne ya saɓa alƙawari kuma a ce ya ci amana. Domin cika alƙawari ɓangare ne na amana. Cika alƙawari ɓangare ne na amana.
Na'am. To malam, duba ga
Kuma kada ya ɗau wani abu sai da izinin mai gidansa. Kada ya yadda ya ba da kyauta ko wani abu sai da izinin mai gidansa. Abu ne na sadaka aka ce in bai ta kai ta kawo ba in ya bayar, to mai gidansa yana da ladan, shi ma yana da ladan. Amma shi ma ya kamata ya zama me? Ya zama yana cikin dokokin da za a sa.
Sosai.
Cewa almajiri ya zo da abin da bai wuce naira 50, naira 100 ba ka iya bashi. Kuma shi ma kai ya wuce kaza a wuni.
Sosai.
To kaga wannan da abu ne da in aka sa shi a ƙa'ida, in wanda ya saɓa ya san ya saɓa.
Na'am. To malam, a yanayin da muke ciki a yanzu akwai wani kira da kake da shi ga al'umma domin ganin sun tashi sun zage damtse wajen riƙon amana?
Ai ƙwarai da gaske. Ai babban duk lalacewa al'amuranmu yanzu shine rashin riƙon amana. Yaron mai gida sai ya yi ƙoƙari ya cuci mai gida. Shi mai gidan sai ya ƙoƙari ya cuci yaron gida. Akwai wanda zai ce zan dinga ajiye ma kaya a shagonka.
Inda yana da shaguna da yawa. Sai ƙarshen shekara za a yi lissafi, amma za ka dinga cin abinci a ciki. Ƙarshen shekara za a yi lissafi, idan aka yi lissafi kana da kashi 30 na ribar da aka samu. To in ba a yi sa'a ba, kafin shekarar ta zo ko kuma shekarar tana zuwa, sai ya zo ya fara masa runto.
Kuma ya cinye kashi 40.
Na turo ma kaya kaza, ya baka sa su a lissafi ba. Na turo ma kaya kaza, alhali wataƙila bai turo masa ba.
Sosai.
Saboda yana so me a riban nan duk abin da zai bashi kusan ya kwashe daga cikin ribar da zai bashi.
Ya kwashe duka.
To su kuma ya yaran su ma ana samu, shi ma kuma ya dinga me, ya dinga ainihin nasa na hanyar. Don haka kenan in muna so mu zauna lafiya, muna son mu ci gaba, to dole ya zama muna riƙon amana. Amanan nan ta kowane ɓangare. In ka je gidajen, kana maganar kasuwa, to dole ne sai in ba amana ba yadda za a yi. Wani yana da dukiya, yana tunanin in ya ɗauka ya ba wani shi ba shi da lokaci, za a juya a ƙaru. In ba amana ba zai iya ɗauka ya bayar ba.
Sosai, sosai.
To kaga wannan zai hana tattalin arziki ma ya wadata ko ya yaɗu, kowa ya samu. Amma inda amana, yara na unguwa ma za a iya ɗauka a ba su jari a ce ku je ku zo muna raba riba. To amma ba amana wannan ba za ta yi ba.
Na, to muna godiya Malam, ai sallama da masu sauraro kafin mu ƙara waiwaya zuwa wani lokaci domin ƙara shigowa cikin shirin.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara halayenmu, ya ba mu ikon riƙe amanonin da suke tsakaninmu duka da kowane ɓangare baki ɗaya.
Amin, amin. To muna matuƙar godiya. To duka duka a nan shirin namu na daren Juma'a zai dasa aya daga nan gidan rediyo da talabijin na Mahasa, wanda daidai wannan lokaci kuka ji mun tattauna kai tsaye a cikin shirin tare da Dr. Sheikh Dr. Kidir Bashir, limamin masallacin Limamin masallacin Uhud da ke unguwar Na'ibawa.
Uhud.
Da fatan an ji daɗin kasancewa da shirin namu, kuma za a biyo mu mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da wani malamin ko kuma jin ci gaban wannan shiri a cikin shirin daren Juma'a daga nan gidan rediyo da talabijin na Mahasa. Safiyanu Haruna Kutama nake cewa mu huta lafiya.